Yi don mutu kin mutu, bari ma don kin mutu. Yi don kin mutu, ki bari don kin mutu, ki bari don akwai hisabi, ki bari don akwai tambayan kabari, ki bari don akwai ketare sirati, ki bari don Allah, ba don kowa ba, ba don ni mai faɗi ba, ba don kowa ba, don kanki. Ran da za ki mutu ke kade, kina kwance ke kade, ana shiga ana fita, kina kallo ranan da yau gadi na mutu. Ana waƙila man raqa, waƙila man raqa, wa zanna annahu al-firaq. Ana ina dokta, ina wanda zai yi, ina aje a nemo wannan dokta, a kai ki wannan dokta, ai te a kirawo mai magani wani. Amma ke kina kwance ke kin san kama ni dai ni yau nawa ya kare. Da kina da baki kin ce ku futa. Wasu ma Allah ba su baki shi su ce ka ku kai ni ku futa. Don abubuwan da kike me shi ke gani a cikin rayuwar shi, a cikin sistemin jikin shi. Wani na yana ya ce kamar ni da kaina ina ga alaman kamar kwanciya nan ga ban tashi, kuma haka nan ne me shi bai tashi. Wani na iya cewa kamar ni ciwo nan gadde, wanga kwanciya na yon gadde, na san kamar nawa ya kare kenan. Amma ku kuna ta fama, kuna ta fama. To haka ake so, yi ma kanki aiki. Ranan da mutane ke gudu ana ta shiga ana mutu ana gudu, she kina kin mutu kina dariya, su suna kuka. Kina dariya suna kuka. Shi sa malam ya ce muna wai walattuka ummuka ibnu adama baqiya والناس حولك يضحكون سرورا اعمل بنفسك أن تكون إذا بكوا في يوم موتك ضاحكا مسرورا. Wai malam ya ce manka ta haife ka ya ibnu adama, ka sauko kina gwaye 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 kana kuka, waɗanda ke kewaye da kai suna ta dariya. Ana barkan mu mun samu mace wo, sannun mu namiji ne wo, lokacin kai kana kui kui, in ba kai kuka ba ma sai an buga dokta ya buga duwawunka ko unguwan zoma ta buga duwawunka don kai kuka. To yi ƙoƙari ki yi ma kanki aiki, ki nemi guziri, nemi guziri, ki yi aiki tukuru, tashin dare tukuru, na filfili tukuru, he zama mai yafiya, kaki zama mai aje maganan wani, zama mai gaskiya, yi jihadi da zuciyanki, yi jihadi da zuciyanki, kada ki bar zuciyanki ya fi ki, kada ki bar zuciyanki ya rinjaye ki, abinda zuciyanki ke so shi zaki yi, lalala abinda Allah ke so shi sa kin yi ma kanki aiki. Ranan da mutuwa jizo nan dahikan masrura, kina mai dariya, kina mai farin ciki, don kin ji bushara mai daɗi, don kin ji magana mai daɗi, an kiraye ki da murya mai daɗi, bushara mala'iku sun zo sun baki, suna ce kaki ji tsoro, ki ma Allah biyayya, kaki razana, kaki bakin ciki, yaranki Allah ya duba miki. Yaruwa kina so haka ko baki so? Na san kina ƙauna, na san kina so. To da ni da ke yar uwa mai girma, yar uwa mai albarka, wallahi da ni da ke duka mu yi ma Allah biyayya. Ba abin da zai haifo muna wan shine farkon malam alaiki bittaqwallah, alaina bittaqwallah, dukkanmu mu dunguma mu ji tsoron Allah, mu yi wanda Allah ke so, mu bar wanda Allah bai so. Mu bar wanda Allah bai so, don muna da me? Muna da tafiya. To yar uwa, ina jin nan ga zan saya da zance na. Allah ya katarshe da ni da ke, ya bar mu yi ma duniya saki uku, ko ma mun iya mu yi mai saki 1000. Mu roki Allah, Allah ya sa duniya cikin hannayenmu muke gani ba cikin zukatanmu ba, ya sa son shi ne ciki cikin zukatanmu, mu yi mai abin da yake so, mu yi biyayya mai biyayyan Allah, mu yi biyayyan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ji abin da ya umarce mu, mu ji abin da ya hane mu, yi aiki da Alkur'ani, ki baki da wani littafi, in kin mutu shi za miki tambayoyi bisa kai, ba tambayanki, Gidanki nawa, motocinki nawa, yaranki nawa, zanuwa nawa, la, sai da a tambaye ki wane ne ubangijinki, wane ne annabinki, wane ne littafi, menene littafinki. An tambaye ki Alkur'ani kin iya karantawa, yarwa force ki iya karanta Alkur'ani. Yi ma Allah biyayya, ki bi annabinki sallallahu alaihi wasallam, ki koyi Alkur'ani ki da kyau domin ki iya ki samu ki bi jawabin shi in an tambaye ki, ki iya ki faɗi. To yar uwa, na ji nan ga zan saya da ke, da ni da ke duka Allah ya katarshe mu, ya ba mu ji da riko, ya fidda rabon shetani a cikin jikinmu da mu da yaranmu da jikokinmu da tattaba kunninmu, ya samu muna cikin masu daɗin kai, mu samu muna cikin mutanen aljanna. Ubangijinmu Allah ya yafe mana dukkan kwarakwaranmu, ya dora mu bisa kan daidai da aikata daidai domin mu samu aljanna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahu li wa lakum wa lisa'ilil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.